Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yau ga mu ɗauke da muhimman sirrika bi iznillahi ta'ala. Sirri na farko, watan sirri ne, kasan shi asararu yana nan fanni kala-kala daban-daban. Kuma kamar yadda aka sani, shi asararu asalin shi sirri ne da Allah yake ba waliyai, to sai ya zama na mu almajirai ƙanana ma mukan iya samu har mu ɗan taimaka insha Allah. To wannan sirri ne na farko, wato in kana so kai magana da wanda Allah ya masa rasuwa, wato mutumin da ya rasu ko mutumin da ya mutu. Wato ka san ana irin magana a haka saboda ko ya bar wani saƙo da ake so a tambaya, ko wani abu da wani muhimmin magana ake so a yi da shi. To ana yin wannan sirrin da izinin Allah ta'ala. Ko da mutumin misali baya ƙasa ne, yana wani ƙasa ake so a yi magana da shi ta mafarki da sauransu dai, ko mutumin da Allah ya mai rasuwa ne, ana so a yi wani magana da shi, a tambaye shi akan wani abu kuma ya faɗa bi iznillahi ta'ala. To yanda ake yi shi ne, yanda ake yi shi ne, wato ana rubuta wannan hatimi ne. Idan aka rubuta wannan ɗalasimi da aka gan shi kamar hatimi, gashi nan ana gani, za a rubuta shi a jikin, wato a jikin ragowar likkafani, wato guntun likkafani. Sannan ana rubutun ne da jinin angulu ake rubutun, ana rubutun da jinin angulu. Sannan an gama sai a yi laya, in an gama rubutun ya bushe sai a ɗaure, sai ka ɗaure fuskanka da shi. Idan ka ɗaure fuskanka da wannan farin yanki wanda na sauran likkafanin, yawwa, in ka ɗaure fuskanka da shi, to insha Allahu ta'ala in ka kwanta da niyan wannan abun, to za ka yi mafarki da shi mutumin ko kuma wani da yake wata ƙasa ake so a yi magana da shi. Kuma misali idan mutum mace ce Allah ya mai rasuwa ne, in aka yi magana da shi a mafarkin ɗin aka tambaya, to zai ba da ansa. Kuma an duba gunda ya ce akwai ɗin, ga yanda abun yake, an tashi za a gani bi iznillahi ta'ala. Eh, kawai an gama rubutun za a kwanta bacci sai a ɗaure fuska da yankin, sai a kwanta. To za a gan shi a mafarki kuma a yi magana da shi bi iznillahi ta'ala. Za ku ga nan hatimin nan kuna gani yadda yake nan, haka za a rubuta shi. Sai kuma sirri na biyu ne, idan mutum yana so, wato in mutum yana so ganin abin da zai faru nan gaba ko kuma abin da ya wuce, to yanda zai sami turaren abu tamtam da rimadul jinni, sai ya haɗe su guri ɗaya, sai ya rubuta wannan hatimi da ake gani na musallasul Gazali, sai ya rubuta wannan hatimi a jikin takarda. Ya rubuta a jikin takarda sai ya saka idon mikiya a cikin takardan ɗin, ya laya kenan. Idon mikiya da kuma Na'am, idon mikiya na hagu zai saka, idon mikiya na hagu. Sannan in ya naɗe layan, sai ya sa layan a ƙarƙashin matashi, waton ƙasan filon shi kenan, ƙasan shimfiɗi wanda zai sa kanshi ya kwanta. Sai ya kwanta a kai, ya kwanta kan matashin, to insha Allahu ta'ala zai ga abin da yake son gani bi'iznillahi ta'ala. Kuma duk abin da ake son ganin niyya ake yi, kuma duk lokacin da ka tashi za ka iya ɗauko layan ka sai ka yi niyya ka duba. Sannan ko da wani istihara kake so ka yi, za ka ɗauko layan ka yi niyya ka sa ƙarƙashin matashin ka, insha Allahu za ka gani. Kuma idan mutum ma yana so ko ya san me zai faru a wannan shekara na game da abin da ya shafe shi ko abin da ya shafi rayuwar al'umma gaba ɗaya, to insha Allah ya kwanta da niyya haka zai iya gani bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu baki ɗaya, masha Allah. Sai kuma sirri na gaba, sirri ne waton idan kana son wani ya yi mafarki da kai, ko wata ko budurwanka ko wani naka kake so ya mafarki da kai kuma ka gan shi ya ganka mafarkin, ka faɗa mai kuma duk abin da kake so ka faɗa mai. To yanda za ka yi shi ne ka sami turaren abu tamtam da ramadul jinni, sai ka haɗa su guri ɗaya su zama tawada. To da su za ka yi rubutun. Za ka rubuta wannan hatimi da ake gani a hoton mutumin da kake so ya yi mafarki da kai ɗin. A hoton shi za ka rubuta da sabon alkalami za ka yi rubutun. Sai ka naɗe, wato sai ka naɗe hoton kamar laya. Idan ka naɗe kamar laya, sai ka sake naɗe layan da baƙin zare, sai ka saka shi a ƙarƙashin turmi. To insha Allahu ta'ala in ya kwanta bacci zai ganka, kuma za ka faɗa mai abin da kake so ka faɗa mai, kuma daman da niyya za ka yi aikin. Ga niyan abin da kake so ka faɗa mai ya ganka ka faɗa mai, insha Allahu zai mafarki da kai. Da safe ma in ka tambaye shi ma zai ce ma eh lalle haka ne. Biiznillahi ta'ala. To insha Allahu a nan dai za mu ɗan dakata saboda kar abin yayi nauyi biiznillahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, muna gaida kowa da kowa. Insha Allahu ta'ala yau ma ga mu ɗauke da wasu muhimman asararu nan masu matuƙar ƙarfi da yardan Allah ta'ala. Sirri na farko sirri ne wato na idan kana neman mace haka, ko kuma za ka je neman mace kuma kana so ta ganka ta so ka sannan ta karɓe ka hannu bibbiyu. To kafin ka fara zuwa shine za ka rubuta wannan sirri a allo, sai ka wanke ka samu turare mai ƙamshi ka ɗan zuba a cikin rubutun. Sai ka wanke fuskanka sannan ka kuskure bakinka, sannan ka ɗan shafa turaren a jikinka. Yawwa, sai ka je ka haɗa fuska da ita ku yi magana, insha Allahu ta'ala ba za ta ƙi ka ba. Soyayya zai kullu bi iznillahi ta'ala. Tana ganin ka kuna magana insha Allahu ta'ala. Sannan za ga ganan tsakiyar nan an buɗe shi. To a wurin za ka rubuta sunanta da izinin Allah ta'ala. Sai kuma sirri na gaba. Sirri ne wato na maganin farin jini. Farin jini dukkan jama'an. Sirri na gaba dai magani ne na samun arziki. Samun na samun waton magani ne na farin jinin dukkan jama'a ko neman aure. To za a sa abin da dai ake so ne a tsakiyar wannan hatimin, sai a wanke a sha bi iznillahi ta'ala za a samu. Eh lalle kullum ana rubuta shi ne da abin da ake so a wanke a sha kullum. To insha Allah aka yi kaman kwana 7, Kai kaman kwana 7 ana yi, insha Allah za a samu. Da yadda Allah ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, sirri ne na muhibba. Waton taskinin muhibba. Taskinin muhibba ko tsakanin mace da namiji ko saurayi da budurwa. Za ga abin mamaki bi iznillahi ta'ala. Ana rubuta yawa bayan haka, ko kana son ka tsare matanka a gida kuma ta ƙara son ka haka, to ana rubuta dai wannan hatimi sai a bata ta sha. Sannan ita ma tana so ta tsare mijinta, kullum ya dinga ganin farin jininta da kwarjininta, to za ta dinga rubuta wannan hatimi da niyan dai abin da take so ya dinga gani a tattare da ita, sai tana bashi yana sha. Insha Allah za ta yi mamaki sosai. Insha Allah wannan hatimin za a rubuta. Sai kuma sirri na gaba, sirri ne na ɗalibai bi iznillahi ta'ala, masu karatu. Insha Allah magani ne na sanin baƙi na Alƙur'ani da kuma kowane irin ilimi bi iznillahi ta'ala. Ilimin kuma ya zama ya shafi ilimi ne na Muhammadiyya, imma hadda na zamani ne, duka dai insha Allah zai taimaka. Yanda ake yi, za a rubuta wannan hatimi da ake ganin shi, sai a wanke da ruwa mai tsarki, sai a sha da zuma. Sau ɗaya kawai za a yi, bi iznillahi ta'ala Allah zai buɗe ƙwaƙwalwa kuma ya yalwata ƙirji bi iznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, shi ne na maganin haddan Alƙur'ani ne, wanda yake son Allah ya ba shi haddan Ƙur'ani. To yanda ake yi, zai rubuta wannan, ko yara ne ake so su tashi dai da karatu har su haddace Alƙur'ani, za a rubuta musu wannan hatimi da ayan saman shi nan, sai a wanke, a zuba zuma farin saƙa mai kyau, a basu su sha da safe kafin su ci komai. Sannan a sake rubuta ƙafa ɗaya a basu da daddaren za su kwanta bacci. To biznillahi ta'ala Allah zai yalwata ƙirjinsu, ya buɗe ƙwaƙwalwansu insha Allah ta'ala. Sannan za a ga dai gashi ga hatimin nan da ayan saman shi, kuma za mu rubuta sauran ayoyin da ake sake rubutawa ƙafa huɗu insha Allah. Sai a haɗa a wanke a sha ɗin, a ba wa yaran su sha. Sannan sai kuma ana rubuta waton ayoyin, ayan da zan rubuta shi, ana cika gaba da baya ne na allo. Da hatimin kuma ƙafa ɗaya, sannan wannan ayan saman hatimin ƙafa ɗaya shi ma. Sai a wanke a basu su sha ɗin, bi iznillahi ta'ala za a yi mamaki. Lalle yaro zai tashi da himman karatu da izinin Allah ta'ala. Sai kuma sirri na gaba, shi ma na sanin baƙi ne, na sanin baƙi na Alƙur'ani. Ana rubuta wato Bismillahir Rahmanir Rahim, sai a rubuta sallallahu ala nabiyil karim, sai a rubuta wannan hatimi. A sha, insha Allahu ta'ala za a samu buɗewan ƙwaƙwalwa da sanin baƙi na Alƙur'ani bi iznillahi ta'ala.